أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da sha nawa? Ga sai ku ki faɗa, sai na faɗa kuma na yi aya biyu sai ku dawo da ni baya. To ni dai 17 a lissafi dai da na ji ana faɗa, 17 ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan biyun shekara ta 2001 miladiya. Kuma wannan shine darasi na biyu a cikin Suratu Yusuf. Idan ba a manta ba, darasi na farko da ya gabata mun faro daga farkon aya zuwa ƙarshen aya ta 18. Mun ga irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi fama shi da 'yan uwansa waɗanda suka yi ƙoƙari suka tafi da shi har suka je suka jefa shi a rijiya. Ƙarshe suka dawo gida, suka zo suna faɗa mahaifinsa cewa kura ce ta cinye shi. Mahaifinsa kuma bai yadda ba, ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, zukatanku ne suka ƙawata muku ku tsara wannan zancen, amma ba haka labarin yake ba. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Karshen aya ta 18 kenan. Yau za mu tashi farkon aya ta 19. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون.
Wannan abin da ya faru kenan bayan sun jefa shi a rijiya sun koma gida. Waja'at sayyaratun, sai ga wani ayari na matafiya sun zo. Lafazin sayyara yana nufin majmu'atun minal musafirin, wato wani adadi na matafiya, kuma galibin su su zanto maza. Sai suka zo, fa arsalu waridahum, suka yi sansani nesa da inda rijiyar take, sai suka aika da waridahum mai ɗebo musu ruwa don ya je ya hanga ya leko ina zai samu wani kwari ko wata rijiya, ya je ya ɗebo ruwa ya kawo musu. To da ya zo wannan rijiya, fa adla dalwa, sai ya jefa gugansa. Jefa gugansa ke da wuya, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya riƙe igiyar da aka jefa ko gugan da aka jefa. To saboda haka shi ko mutumin sai ya jawo shi, yana jawo ta ya farin ciki na da haka sai suka ɓoye shi a cikin kayayyakin hajarsu. Wallahu alimun bima ya'malun, Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da suke aikatawa. To a nan gurin akwai zantuka da malaman tafsiri ke yi daban-daban, cewa lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka jefa shi cikin rijiya, babban su bai koma gida ba. Shi wannan ɗayan wanda ya ce da su la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin, hankalinsa bai kwanta ba, baya son a ce Annabi Yusuf ya mutu. Da haka sai ya tsaya daga nesa dab da rijiyar har sai da ya ga matafiyan nan sun zo, sun aiko da yaron su ya zo ya fito da Annabi Yusuf alaihi salam, yana farin ciki ya samu bawa ya kama shi ya tafi, sannan shi kuma sai ya tafi. Dama abin da baya so Annabi Yusuf a ce ya mutu, amma dai ya bar gida can gurin ya tafi ya bar dangi dan dai su huta, a bisa ga ka'ida su ta farko cewa uqtulu Yusufa aw trahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tunda dai yanzu baya gaban ubansu, kaga kenan za su samu fada wurin uba irin wanda Annabi Yusuf da ya ƙwace musu. In ya so daga baya sa ya istighfari, sa cike gibin da ake da shi, sa ya tuba taubatan nasuha. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce shi ɗaya ya tsaya, waɗansu suka ce a su duka ne suka tsaya har ya zuwa lokacin da suka ga an zo an tsince shi an tafi, to a nan sannan suka koma gida. Don haka suke cewa lafazin wa asarruhu bida'atan, wato sun sirranta lamarin Annabi Yusuf alaihi salam dan ya zanto bida'a, wata haja a bar sayarwa. Wannan lafazin asarruhu, wawun din da ke nan tana koma ne zuwa ga su ƴan uwansa. An fahimta ko? Waɗansu kuma sukan ce a'a, wa asarruhu bida'a, Wannan wawun din tana komawa ga su gungun matafiyan nan da suka tsince shi, suka ce idan mun tafi kawai mu kar mu ce tsintarsa muka yi, bawa ne mun sayo daga wani gari dan mu kawo wani gari mu sayar. Waɗansu malaman tafsirin ma suka ce a'a, shi ɗan aikin da aka tura don ya je ya ɗebo ruwa tare da shi akwai mutum guda biyu. Lokacin da suka fito da shi daga cikin rijiya sai suka ce to idan mun je sauran ayarin kar mu ce musu tsinto shi muka yi, mu ce a mun je ɗiban ruwa wajen rijiya sai muka ga waɗansu mutane tare da wannan bawan sai muka saye shi a wajensu, don saboda kar su yi tarayya da mu in mun je cikin gari za mu sayar, kar su yi tarayya da mu wajen kuɗin, don kuɗi idan masu su sun yawa wajen rabo ba za a samu da tsoka ba. To dukkan waɗannan dai maganganu ne da malaman tafsiri ke yi, sai dai abin da ya fi fitowa fili cewa wa asarruhu bida'a, lalle lafazin asarruhu zai fi komawa ne zuwa ga gungun matafiya din, ayarin matafiya din su duka su ne suka sirranta cewa in mun je gari kada mu ce tsintar shi muka yi, mu ce mu ma sayo shi muka yi, don haka muna buƙatar mu zo mu sayar ne yanzu dan kar a zarge mu a ce mun ɗauko ɗa mun maishe shi bawa za mu ci kuɗinsa. Shine wa asarruhu bida'a. Sai Allah ya ce wallahu alimun bima ya'malun, Ubangiji ta'ala yana sanar da abin da suke aikatawa. Su ƴan uwan Annabi Yusuf da suka jefa shi rijiya suka tafi, da su waɗannan matafiya da suka tsince shi za su je su sayar da shi, Ubangiji ta'ala duk yana sanar da su. Shine Ibn Kasir ke cewa a cikin wannan zance akwai sayan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa irin yadda mutanen ka ke cutar da kai, to ka sani cewa Allah na sanar da su irin yadda yake sanar da ƴan uwan Annabi Yusuf lokacin da suka cutar da shi. Shine ma'anan wallahu alimun bima ya'malun, tunda dukkan kissar ana labartawa manzon Allah ne, sannan mu ko mu samu mu ci albarkacin sa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ce mi.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sayar da shi, bi thamanin, wato ainihin da wani ɗan farashi, baksin, wanda yake wulakantacce. Idan an ce lafazin baks a larabci ana nufin annaksu, wato tawayayyen abu wanda baya da kima, tawayayyen abin da baya da daraja shine ake nufi da suna baks. Shine Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul jin a kisar aljannu, suka ce wa inna lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbih fala yakhafu baksan wala rahaqa. Dukkan wanda ya imani da ubangijinsa cikakken imani, kada ya ji tsoron baksan, za a tauye masa ladansa, wala rahaqa, kada ya ji tsoron za a zalunce shi a loda masa zunubin da ba shi ya aikata ba. Allah baya yin haka, an gane ko? To shine wa sharauhu, sai suka sayar da shi bi samanin, wato da wani farashi, baksin, wato wanda yake wulakantacce mara daraja, araha, darahima ma'aduda, fasaran baks kenan. Darahima waɗansu 'yan dirhamai, waɗansu 'yan tararai, ma'aduda ababen kidayawa da ɗan yatsa, ba su da yawa kenan. Kaga a madadin ya zamanto dananir sai zanto me? Darahim, tunda dinar ai shine yafi daraja da yawa, kasa da dirhami yana da kasan daraja ya an kwatanta da dinari, kaga bai tsada ba kenan. Duk wannan yana daga cikin jarraba da Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. In ba haka ba ina a ce annabi dan annabi jikan annabi tattaba kunnan annabi a sayar da shi bi samanin baksin da rahima ma'aduda. Jarraban Ubangiji ce, yayi arha kawai ya zama hannun mutane, wannan ya sayarwa wancan, wannan ya sayarwa wancan, dan Allah ya jarrabe shi, in yayi haƙuri Allah ya girmama ladansa. Ina fatan kun fahimta. Wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Wa kanu, su matafiyan nan sun kasance fihi cikin lamarin Annabi Yusuf alaihi salam, min az-zahidina, wato masu kawar da kai, ba su damu da shi ba. Yazhaduna fihi, ma'ana ba su damu da shi ba, dan ba su san kimarsa ba, ba su san kimar abin da suka tsinta ba. Kamar ka je ne ka zuba gwalagwalai a gaban tumaki, sai su taka su yi fitsari a kai su tashi su yi tafiya su, ba su san kimarsa ba. To haka su ma wannan inda sun san annabin Allah ne suka tsinta, yau za su sayar ma? Ai ba za su sayar ba. Malai ce wa asluhu zahada ay qillatur wa asluhu zahada ay qillatur raghba. Abinda ake nufi da az-zuhud kuma shine qillatur raghbati fi shay'in, ƙarancin kwadayin abu. Ai fa ba'ahu sayyaratu, sai waɗannan matafiya suka sayar da shi fi Misr, a cikin ƙasar Misra, bi samanin zahidin, da wani farashi wanda ke kowa na iya saya araha, li'annahum lam yushaddidu fihi, ba su matsanta ba wajen sanya farashi, iz wajaduhu bila kulfa, ba komai yasa haka ba dan sun tsinto shi ne ba tare da wata wahala ba. Wa yuriduna an yatakhallasu minhu, wato suna son ko ta halin kaka dai su rabu da wannan yaro, limanzarihi almahib, Saboda kyakkyawar halittarsa sun san duk yadda aka yi uban wannan yaron yana nan yana neman sa. Idan ya zo ya same shi a wurin mu, za a tuhumce mu da cewa mun sato, gara mu sayar mu huta gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Shine wa kanu fihi min az-zahidin. To wannan lafazi na wa sharauhu yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai ka ce wa sharauhu sun sayar da shi, ko ka ce wa sharauhu sun saye shi, domin yana ɗaukar ma'anan saye, yana ɗaukar ma'anan sayarwa. Ina fata an fahimta. Allah ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Yashri nafsahu, mutumin da ya sayar da kansa kenan, ya bayar da lafiyarsa da dukiyarsa da kansa gaba ɗaya. Farashin da aka bashi akan wannan shine aljanna da neman yardan Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Da haka amma dai a nan gurin wa sharahu ma'ana sun sayar da shi kenan, zai fa ɗaukar ma'anan sun sayar da shi sama da ce sayin suka yi, domin tsinto suka yi ba sai suka yi ba. Sai Allah ce mai.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala allazi ishtarahu min Misr, sai wanda ya saye shi a cikin ƙasar Misr ya ce, shi wannan mutum da ya saye shi, mala ce wa huwa Qitfiru al-aziz alladhi kana ala khaza'in Misr, sunansa Qitfir, wanda shine babban minista wanda aka ɗora shi akan wato tattalin arziki na ƙasar Misr gaba ɗaya, wato ma'adanai, shine ministan ma'adanai a ƙasar. Wa kana al-maliku yawma idhin Rayyan ibn al-Walid al-Umailiqi, wato sarki a wannan gari shine Rayyan ibn al-Walid al-Umailiqi, haka dai suka faɗa. Wa qad amana bi Yusuf wa mata fi hayatihi, yayi imani da Annabi Yusuf amma kuma ya mutu tun Annabi Yusuf alaihi salam na da rai. Wannan zance na iyakance sunan wannan mutum bai tabbata cikin Qur'ani ko hadisi ba, malaman tafsiri ne suke faɗa daga cikin irin Isra'iliyat din da an yi izini mutum na iya hikaitowa. Wa qala allazi ishtarahu min Misr, wannan da ya sayi shi a cikin ƙasar Misr sai ya ce limra'atihi, ga matarsa. Matar tasa ita ce suke cewa Zulaikha'u, wadda a Hausa muke cewa Zulai. To ita ma dai ba hadisi ne na Annabi ya tabbatar da sunanta ba, ba aya ce ta Alqur'ani ba, dukkan su Isra'iliyat ne cewa sunanta Zulaikha ko Zulaikha'u ko Zulaikha kamar yadda waɗansu suke faɗa. Yace da ita akrimi maswahu, ke kyautata wurin zamansa, ai maqamahu indana, ki kyautata wurin zamansa ko inda na ko indaki, wato a wurinki, ma'ana ki killace masa ɗakinsa, ki kula da shi wajen abincinsa da suturansa da sabulun wankansa, ki kula da shi. A sa'an yanfa ana mai yiwa zai iya amfanan mu nan gaba, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. An gane ko? Wa kana hasuran, shi wannan bawan Allah da ya saye shi ya kasance mutum ne hasur, marashin haihuwa, wanda baya haihuwa. Waɗansu malaman suna fassara hasur mutumin da baya iya zakkewa mace. An gane ko? To amma dai lafazin hasur ko dai ɗauki ma'anar wanda baya haihuwa, ko kuma ya ɗauki ma'anar mutumin da yana da mazakunta ɗin amma yana da kawar da kai game da ya mace, bai damu da mata sosai ba, shine wa kana hasuran. Kun gane? Ubangiji ta'ala ce wa kadhalika, kamar haka ne, ai kama najjaynahu min al-qatl wal jubbi, irin yadda muka tsamar da shi daga kisa, ƴan uwansa ba su kashe shi ba, wal jubbi, muka tsamar da shi daga duhun rijiya, bai mutu ciki ba. Wa atafna alaihi qalbal aziz, kuma muka tausasa zuciyar sarkin wannan gari gare shi. Kamar haka ne fa makkanna li Yusufa fil ardi, muka baiwa Annabi Yusuf daman zama fil ardi a cikin ƙasar Misra. Ita ce al ardu a nan, ai ardi Misr, hatta balaga ma balaga, har ya kai matsayin da ya kai. Wali nu'allimahu min ta'wil al ahadith, mun yi haka kuma sannan mu ne muka sanar da shi min ta'wil al ahadith, fassara na mafarki, ai ta'abiruha, atafun ala muqaddar muta'alliqin bi kunna, wato ainihin wannan min ta'wil al ahadith kamar an yi atafin sa ne akan wani abin da ake kaddarawa. Shi abin da ake kaddarawa din yana ta'alluki, wato yana ta'alluki da kunna, ai linumallikahu aw alwawu za'ida, wato Linumallikahu min ta'wil al-ahadith, domin mu mallaka masa wato sanin abin da ya shafi wato ainihin labarai na mafarki, ya iya fassarawa idan an zo an faɗa masa. Wallahu ghalibun ala amri. Waɗansu suka ce wawun din ma za'ida ce, wato wa kazalika makanna li Yusufa fil ardi linu'allimahu min ta'wil al ahadith, wato sai zanto wawun din wa linu'allimahu kaman za'ida ce. Abinda suke nufi da za'ida ma'ana sila ce, yatimul ma'ana bi ghairiha, ko da ba ita ma'ana na iya cika, amma an kawo ta litawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Wallahu ghalibun ala amri, Ubangiji ta'ala shine mai rinjaye akan lamarinsa gaba ɗaya. Ta'ala la yu'jizuhu shay, ya bunƙasa Ubangiji, babu abin da ke iya gagararsa. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane la ya'lamun, ba sa sanin zalika, hakan cewa Allah mai rinjaye ne kan al'amarinsa. Fa asha Yusuf mukarraman, Annabi Yusuf ya rayu yana abin girmamawa, abin kulawa da shi, fi Baitul Aziz, a gidan wannan mai sarauta ko gidan wannan sarki. To daga nan fa.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ubangiji ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ashuddahu, girmansa, wa huwa 30 sana, wato shine shekaru 30, aw thalatha, ko kuma wato ainihin shekaru 33 kenan, 30 sana aw 33 kenan. An gane ku? Wannan shine wato mala ya ce ashud ɗin nan, wa ashud jam'u shidda, wato jam'i ne na ashidda ko kuma jam'i ne na ashaddu. Ayar rabtu ala shay shine daura abu, wal aqdu alaihi, da kulla shi. Qala ar-Ragib al-Asfahani ya faɗa a cikin littafin sa, wa fihi tanbihun ala anna al-insana idza balaga hadha al-qadr, a cikin nan akwai faɗakarwa cewa dan adam idan ya kai wannan gwargwado na shekaru, ya taqawwa khalquhu alladhi huwa alaihi, halittar da yake kai sai ta ƙara ƙarfafa, ma'ana duk gabansa su ƙara ƙarfi. Fala yakadu yuzayiluhu, wato ba abin da zai iya gagararsa a daidai wannan lokaci, irin wanda ya dace da ɗan adam mai shekaru ko ƙarfi irin nashi. Yayin da Annabi Yusuf ya kai ashud, wannan lafazin ashud ɗin suna saɓani wajen tantance shekarunsa. Waɗansu suna ganin ashud yana farawa daga shekaru 25, waɗansu suna ganin yana kaiwa shekaru 30, waɗansu suna ganin yana kaiwa shekaru 33, waɗansu malaman ma suka ce yana kaiwa shekaru 40. To amma gaskiya shine ashud bai kai shekara 40 ba, an gane ko? Domin idan muka lura, Annabi Yusuf alaihi salam ɗin nan gashi yana yaro ne har aka jefa shi rijiyar nan, har aka tsinto shi, har aka kawo shi, har yanzu kuma ba a je inda ya kai babban mutum shekaru 40 ko na makamancin haka ba. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan cikin Suratul Ahqaf. Balaga ashuddahu jumla ce, wa balaga 40 sanatan jumla ce. An yi atafin wannan jumlar akan wannan, wanda al'atafu yaktadil mughayara. Wannan ya nuna ashuddu ba shine 40 sana ba, 40 sana ba shine ashuddu ba kenan. Lalle ashuddu waɗansu shekaru ne da ba su kai 40 ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma abin da zai ƙara fayyace mana wannan, wato a cikin Suratul An'am, Ubangiji ta'ala ce wala taqrabu malal yatimi hatta yablugha ashudda. Kar ku kusanci dukiyar maraya, kar ku ci dukiyar maraya, ku riƙe masa hatta ya buluga ashudda, har sai lokacin da ya kai ashud dinsa. Idan ya kai ashud dinsa sai a me? Sai a bashi kayansa. To yanzu wannan sai mutum ya kai shekara 40 ne za a bashi dukiyarsa? To wannan ashuddu din kenan shine idan mutum ya zama baligi sannan yana da hankali, balaga tare da hankali. Saboda a cikin Suratul Nisa'i sai Allah ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ubangiji ce ko jarrabi marayu hatta idza balagun nikah, har zuwa lokacin da za su kai shekarun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo kimtsuwa da shiriyuwa da sanin ya kamata tattare da su, da sanin ciwon kai tattare da su, to fadfa'u ilaihim amwala. Wato sai wannan ya nuna mana a sarari ashe lafazin ashud yana nufin me? Abu guda biyu: mutum ya kai shekarun balaga sannan kuma ya samu me? Hankali da kimtsuwa. Da akwai mutumin da zai kai shekarun balaga ba kimtsatsai ba ne, ba shirye ba ne ba. Akwai mutumin da ya iya samun wayo da sanin ya kamata kuma Tun kafin ya kai shekarun balaga. Sai ga wani yaron idan yana tasarrufi kamar tasarrufin babba, wannan baiwa ce daga Allah. Ina fatan kun fahimta. Duk dai wannan mun jawo waɗannan zantuka ne dan mu gane me ake nufi da faɗin Allah ta'ala walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ashuddu ɗinsa. A nan me za mu fassara kenan? Sai mu ce ya kai shekarun balaga tare da kimtsuwa. Me ya faru? Atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi hukunci, wato shine annabta, wa ilma, sannan muka bashi ilimi, ai fiqhan fid din, fahimta cikin lamarin addini, qabla an yub'atha rasula. Malai ce wai kafin a turo shi manzo. To waɗansu suka ce atina hukuman wa ilma ɗin a nan gurin, wato ainihin mun bashi hukunci, mun bashi ilimi, ma'ana an bashi manzanci kenan. An gane ko? To idan muka ɗauka wannan shine abin da aka bashi manzanci da shi bayan kasancewarsa baligi kenan, sai wannan ya nuna wahayin da aka yi a can baya da muka karanta makon da ya gabata, wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, wahayi ne da ya mashe shi annabi? Domin inda wahayi ne da ya mashe shi annabi, da nan ba za a ce ba walan ma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Ashe kenan ana iya yin wahayi, yin wahayi ga mutum baya nuna an maishe shi annabi. An fahimta ko? Kamar yadda muka faɗa tun makon da ya wuce cikin tambayar da kuka yi, muka ce gashi Allah ya wahayi ga mahaifiyar Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Ga mahaifiyar Annabi Isa din na Maryamu, ba ma wahayin ba, mala'ikan ma aka turo mata sukutum, arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Da bata san mala'ika ba ne ba, ya zo a siffar dan adam, qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Shi kuma sai bata ansa ce inna ma ana rasulu rabbiki, jakadan ubangijinki ne zuwa gare ki, li ahaba laki gulaman zakiya, domin in baki kyauta ta ɗa tsarkakakken ɗa wanda ba fasiki ba, ba mara kirki ba, ba mara kaza ba, ɗa mai daraja, ɗa mai kima. Wannan yanzu na ce wannan sai mai da ita annabiya kuma? Bai mai da ita annabiya ba. Ashe wahayi dai kaɗai baya mayar da abin da aka yi wahayi gare shi zuwa ga me? Zuwa ga annabi. To sai dai inda ake gane bambanci tsakanin wahayi na annabi da wahayi wanda ba na annabi ba. Shi annabi duk lokacin da ya zo ya ce ga wahayi daga Allah ku aikata kaza, ya zama annabta kenan. An gane ko? Duk wahayin da ba na annabta ba, mutum ba da dama ya ce da mutane ku aikata kaza ko ku bar kaza. Duk wanda yake da ikon ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza dan an mun wahayin kaza, to yayi da'awar annabta kenan. Duk wanda zai zo ce ga wani abu mai falala, in kun karanta za ku samu lada su adadi kaza, wannan ya zama wahayi na annabta kenan. Ko da bai ce annabi ba ne ba, shi kire da muzu bai ce ba a nan nabiyyu la kazib, ni annabi ne ba ƙarya ciki, to zancensa na nuna yayi da'awar annabta. A irin wannan yanayi sai a kirawo shi a nemi tuba, in ya ki tuba kaga sai a kashe shi in ana dokar musulunci kenan. Na ji kun yi shiru, kila kalmar ta muku nauyi ko? Allah ba ku haƙuri, Allah ba ku haƙuri idan abin ya muku nauyi da yawa. Amma dai gaskiyar zance shine idan mutum ya yi da'awar annabta hukuncinsa kenan. An gane ko? Idan mutum ya yi da'awar annabta babu wani kwane-kwane, wannan shine abin da ya dace da shi. Amma ya ce an mun wahayi, to da aka yi maka wahayi sai aka ce da kai me? An ce abu kaza na da falala, sai mu ce ka zama annabi kenan. An ce kaza haramun ne, ka zama annabi kenan. Kaza halal ne, ka zama annabi kenan. In an karanta kaza so kaza za a samu ladan kaza, ka zama annabi kenan. Ka yi da'awar annabta kenan. Yanzu ka zama kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Amma idan ka ce an yi man wahayi in yi kaza, an yi man wahayi in yi kaza, mu duwa mu ga duk abin da ka faɗa babu sabon abu cikin addini, dama can akwai shi cikin addini. Sai mu ce ba kamata ya baka ce an maka wahayi, kamata ya ka ce Allah ya kimsa mu a cikin zuciyata in yi kaza, saboda in kai itlaqin wahayi wannan lafazin na koma zuwa ga wahayi irin na annabawa. An gane ko? Duk wahayi idan an sake shi mutlaqan ya zama wahayi na annabta kenan. Amma wahayin da ba na annabta ba dole sai an yi takaidin sa, imma a ce masa wahayi na ilhama, imma a ce masa wahayi na kaza ko wahayi na kaza ko duk abin da za a sa masa. Amma in an fata wahayi ala wajhil itlaq yansarfu ila wahayil anbiya kenan, zai koma zuwa ga wahayi annabawa, irin wanda Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, zuwa ƙarshen sa kenan. Wa Allahumma amin. Walamma balaga ashuddahu walamma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Allah ce lokacin da ya kai shekarun isarsa balaga kuma yayi wayo ya samu kimtsuwa irin ta dan adam ga cikakken hankali, Atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi hukunci sannan muka bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan masu ihsani. Wato kamar haka ne, wato karrama su a nan gidan duniya irin karrama wadda ta dace da su. Ko kai yau kai ihsani, ko ke yau kika yi ihsani, Ubangiji zai karrama ka irin karrama wadda ta dace da kai. Kar ka ce dan kai ihsani, karramawar da aka yi wa Annabi Yusuf lokacin da ya ihsani ita za a yi ma kai ma, a baka ilimi, a baka hukunci, ka zama annabi. Ba haka ba ne ba. A'a, najzul muhsinin din kullum bima yunasibu. Muna yin sakamako ga masu ihsani kowa da irin daidai da abin da ya dace da shi. Idan annabi ne, girmamawa da ihsanin da Allah zai masa wa ya sha bamban da irin ihsanin da za a yi wa wanda ba annabi ba. Kuma idan annabi ne, shi ma ihsanin da yayi wajen ladabi ga ubangijinsa ya ɗara wanda ɗaiɗaikun mutane suka yi wanda ba annabawa ba. An gane ko?